Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta sanar da ɗaukar wani sabon mataki na haramtawa 'yan ƙasashen waje shiga ƙasar ba tare da samun takardun izini ba, kamar yadda wata sanarwa daga ofishin sakatariyar gwamnatin Nijar ta bayyana. Matakin, wanda aka ayyana a matsayin na tsaurara matakan tsaro, ya tanada hukuncin kora ko ɗauri ko kuma biyan tara ga duk wanda aka kama da saɓa wannan doka, ko da ɗan Nijar ne shi. Kuma sanarwar ta ja kunnen 'yan ƙasar kansu sanar da 'yan sanda kafin baiwa baƙi 'yan ƙasashen waje masauki. Sannan sanarwar ta ce bijirewa wannan doka abu ne da ka iya janyo wa baƙon da ya shiga ƙasar kora daga Nijar, ko kuma a mayar da shi ƙasarsa ta asali, ko kai shi kan iyakan Nijar da ƙasarsa. Haka kuma dokar ta tanaji hukuncin ɗaurin shekaru 2 zuwa 5 da biyan tarar sefa miliyan 5 zuwa miliyan 50. Kazalika sanarwar ta ce irin wannan hukunci ka iya hawa kan 'yan ƙasar ko ƙungiyar da ta taimaka wa baƙo ɗan ƙasar waje wanda ya shiga Nijar ba tare da samun takardun izinin yin hakan ba. Sannan dokar ta wajabta wa 'yan ƙasar sanar da hukuma, musamman jami'an 'yan sanda, dangane da baƙo ɗan ƙasar waje da suka sauke. Idan kuma ɗan ƙasar bai yi hakan ba, to zai fuskanci hukunci daga hukuma. Masana suna ganin wannan sabon mataki da gwamnatin sojan ta ɗauka baya rasa nasaba da yadda dangantaka take ci gaba da yin tsami tsakanin ƙasar da wasu manyan ƙasashen duniya. Wannan mataki, a ganin masanan, zai rufe duk wata ƙofa ta yi wa Nijar leƙen asiri a cikin ƙasarta ko kuma ta yadda hargitsi, kamar yadda shugaba Tchiani ya taɓa zargin cewa wasu ƙasashe suna yunƙurin shirya tayar da rikici a cikin Nijar ta hanyar amfani da baƙi 'yan ƙasashen waje don cimma muradunsu. A watan Yulin shekarar 2023 ne wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin shugaban Mohamed Bazoum, wanda hakan ne ya yi sanadin tsamin dangantaka tsakanin sabuwar gwamnatin Tchiani da manyan ƙasashen yammacin duniya kamar Faransa da kuma wasu ƙasashe a yankin yammacin Afirka kamar Najeriya da Jamhuriyar Benin. Sannan Nijar ta yanke hulɗa da wasu ƙungiyoyi kamar Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU.